Assalamu alaikum jama'a, barkamu da yau, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Abba FX ke magana, wanda aka fi sani da Abba Forex Academy. Insha Allah, kamar yadda na yi bayani cewa za mu dawo da karance-karance abin da suka shafi forex a family group namu. Dan abin da zan kira wannan group ɗin namu family group. Kuma kamar yadda na yi magana kwanan baya, ina son serious trader. Serious trader ɗaya nake bukata, ko kuma muke bukata a wannan family group namu, cewa za mu yi trading kuma za mu yi focus akan abu ɗaya wanda yake za mu kama bibiyar trade ɗin mu gani shin yana biyan mu ko bai biyan mu. Gaba ɗaya is a family group. Idan mun yi achievement wannan satin, mun san mun yi achievement. In mun faɗi, mun san mun faɗi. Nobody is perfect, musamman ma a trading. Trading ba wanda zai ce bai loss, amma strategy ɗinmu shine bai da kyau, ko kuma muna da greediness a lokacin da muke trading. To so akwai wasu abubuwa da ya kamata a ce mun rike, mun sani, kuma mu yi amfani da su, wanda za mu yi achievement ɗin trading ɗinmu, ko kuma a lot of time za mu yi making profit more than our loss. To so da yawa za mu ta trading, mu ta trading, amma loss ɗinmu zai fi profit ɗinmu yawa. At the end sai mu blowing ɗin account ɗinmu. To amma insha Allah, kamar yadda na yi bayani kwanan baya, za mu zo mu yi haɓaka wannan group ɗin namu a arewa. Duk wani abu mai mahimmanci a cikin trading da sauran strategy masu kyau za mu rike su, greediness kuma za mu yi watsi da shi. Sannan kuma za mu san menene yake ba mu matsala a trading. Sannan kuma akwai strategy mai sauki wanda shine zan karantar da mu. Idan za mu rike wannan strategy din, insha Allah, I think ina da full assurance 85% zai ba mu profit ga trading ɗin da za mu yi, musamman a duk kwanaki ko kuma a wasu lokuta. Nakan ba da signal, an wanda suka sani a group ɗinmu da kuma wasu group ina ba da signal. Amma a yanzu insha Allah ina son za mu yi focus akan abu guda: signal ɗinmu ya tai tare da capital ɗinmu, ya zamanto da cewa idan har mun yi deposit kuɗi, mun sani ba kuɗi gare mu a arewa, mafi akasarin mu deposit ɗinmu ba da yawa, ba mu deposit da yawa. To amma mu san yaya za mu yi achievement, mu growing ɗin ƙaramin account zuwa babba. Idan mun fara trading da shi, strategy ɗinmu ya je daidai, muka growing, la ba'asa. Idan mun yi blowing ɗin account ɗinmu, sai mu sake deposit, mu ga yaya za mu yi achievement ɗinmu. Amma insha Allah ina tsammani idan za mu riƙe strategy da zan koyar, zan nuna mana, to za mu riƙe, za mu yi achievement ɗin rayuwarmu a trading da za mu yi. To kamar yadda na ce, a strategy da nake so in nuna shine za mu yi focus on price action strategy. Price action strategy, strategy ne wanda bai buƙatar a lot of things, amma there is some certain things da ya kamata a ce ka rike, za ka iya making profit, ka iya growing din account ɗinka, small account to big capital, ba tare da ka ɗauki lot of things ka sa akan ka ba akan trading. Wayannan abubuwan su ne za mu yi focus akan abu guda hudu. Na farko, mu san candlestick. Ina kyautata zaton a trade ɗinmu don mu san candlestick. A nan candlestick ɗin, mun karanci candlestick, mun san sunayensu gwargwadon hali, don ba daga tun daga farkon trading za mu fara ba. A matsayinmu na mun san wasu abubuwa daga cikin trading, to a nan za mu ɗora gaba mu zo mu gani. Kuma insha Allahu a signal ko kuma wurin da muka ga yana da muhimmanci gare mu, za mu fito mu yi bayanin shi, sannan mu jira kasuwa ta zo mana inda muke so, sannan mu shiga mu trade gaba da insha Allah. Na farko, yana da kyau mu san candlestick. Idan muka san candlestick, mu san ina ne idan candles ya zo, ko kuma ina ne idan ya yi breaking, ko kuma wani irin structure, wani irin candlestick ne ya fito, buy za mu yi ko za mu jira ko sell za mu yi. Da ɗaya kenan. Sannan da biyu, yana da kyau mu san market trend. Mu san market trend. Idan ka buɗe kasuwa, a lokacin da ka buɗe kasuwa, lokacin da ka buɗe chart ɗinka, Ya kamata ka lura da market trend, ko mu ce direction ɗin kasuwa. Lokacin da ka buɗe kasuwa, yana da kyau a ce ka san direction na kasuwa, ka san market trend. Na uku kuma, you need to know major level. Yana da kyau ka san major level a trade ɗinka. To wayannan abubuwan suna ɗaya daga cikin abubuwan da za mu yi consider a kansu. Sai kuma na gaba, mu san support and resistance. Yaya za mu yi mu sa horizontal line ɗinmu a daidai support and resistance? Sai kuma na huɗu, mu san market structure. Na biyar, mu san market structure. Nuna mana shin idan muka buɗe chart muka kalla, uptrend ake, downtrend ake, kasuwa tana tafiya sideway ne, ko kuma tana tafiya higher high higher, ko tana tafiya higher low lower low, ko tana tafiya higher high higher high higher high. Sai mu san menene ya kamata mu lura a cikin kasuwa idan za mu yi trading. Wannan abubuwan su ne za mu riƙa. Idan muka riƙe su, sai mu gano perfect place ɗin da ya kamata mu zanki ɗaukar trade da kuma exiting. To zu misali, yanzu za mu zo abin da za mu lura da shi mu gane. Yanzu wannan chart ne muka buɗa, mun buɗe gold XAU USD. To sai mu zo mu ce muna son mu yi analysis Asabar. Ranar Monday mun san da cewa za a buɗe da sabon candlestick. To sai mu ga menene kasuwa nan ya kamata mu lura, menene za ta bamu, menene abin fahimta a nan wurin. To strategy da nake amfani da shi kuma nake so mu bi shi shine, na farko, yanzu za mu je one hour, oh, sorry, za mu je one week chart, one week time. Gashi a gold, wannan shine one week. Sai mu diba candlestick mu gani me yake faruwa a nan. Idan muka diba candlestick ɗin tun daga nan, kasuwa sai ta tafiya ta zo nan. Da haka a nan kasuwa tana uptrend, kasuwa tana uptrend, kasuwa tana uptrend. To abinda nake so mu lura mu gane a yanzu a trade ɗin, analysis ɗin da za mu yi yanzu, muna a chart, one week chart. To wayannan two previous candlestick ɗin nan ga su nan, wannan candlestick gashi nan da kuma wannan, su za mu lura da su. Wannan two previous candlestick, wayannan duk mai tabbatun su, ba ruwanmu da su yanzu. Wayannan two previous candlestick su ne za mu sa musu horizontal line da fitar da menene zai faru a kasuwa a yanzu. Sai mu zo sai mu ce to yanzu abinda za mu yi shine bari mu zo mu yi mark ɗinsu. Sai mu zo mu ce to yanzu mu zo mu ɗora 8 horizontal line, gashi nan. Sai mu zo a wannan candlestick da farko nan sama, sai mu zo sai mu sa wannan, gashi za mu yi da shi blue, za mu yi da shi blue, gashi za mu yi da shi, sorry, za mu yi da shi blue. Yawwa, gashi wannan candlestick ɗin. Sai mu zo sai mu sake ɗauko horizontal line ɗin, sai mu zo nan, sai mu ce gashi nan wurin. Wannan candlestick kenan na farko, gashi. Mu lura da kyau, gashi mun ja mashi layi, gashi nan wurin, daga nan zuwa nan, wannan candlestick ɗin kenan. Mun sa mashi horizontal line a high ɗin shi, sannan kuma mun sa mashi horizontal line a low ɗin shi. To sai mu zo wannan candlestick ɗin na baya, shi ma za mu mishi irin haka, gashi nan, za mu mishi irin haka. Sai mu sake dawa shi ma, sai mu ja mishi layi, sai mu ɗauko horizontal line, ita horizontal line ɗinmu, sai mu sa shi shi ma a sama ne, gashi kamar haka. Sai mu sake dawowa nan ƙasan, shi ma low ɗin shi, sai mu sa mishi. To gashi wannan shine major level ɗin da muka yi create na horizontal line, ga su. To yanzu sai mu ce yanzu a one week mun sa mashi wannan. To yanzu za mu dawo a daily, sai mu ga me ya kamata mu yi shi ma. Gashi yanzu ga candlestick ɗin da muka sa, ga a weekly Idan muka lura, gashi mun samu daga nan, wannan shine support ɗinmu, wannan shine resistance ɗinmu, wannan kuma shine support ɗinmu. Ga su, za mu yi la'akari da wa'annan support and resistance idan za mu yi trading. Support and resistance daga cikin abin da ce za mu lura da su. To so yanzu za mu zo, za mu fita, sai mu zo yanzu ai mun sa one day, sai mu sake dawowa wa'annan two previous candlestick ɗin, ga su nan, da wannan da wannan, su ma za mu zo mu yi mark the higher da kuma low ɗinsu. Za mu zo mu yi mark ɗinsu, sai mu zo sai mu ce to yanzu bari mu zo mu yi mark ɗinsu. Yanzu sai mu zo nan, sai mu sake dawowa nan wurin. Yanzu muna one day, gashi nan wurin, sai mu sa, sai mu mark ɗin shi, sai mu mai da shi baki. A ku lura da kyau, ai horizontal line ɗinmu ya zamo guda biyu wuri ɗaya ya sa su, saboda akwai lokacin da zaka zo a sa horizontal line zai baka su daban-daban, amma sun da ya baka su wuri guda biyu babu damuwa, sa su. To sai mu zo, tunda mun riga mun sa shi a can sama, sai mu sake dawowa, sai mu ɗauko shi kuma a nan, sai mu sa shi a wannan red candlestick ɗin, gashi. Sai mu zo low ɗin shi gaba ɗaya, ƙarshen shi, shi ma sai mu sake sa mishi. Gashi mun sa a one day. Sai mu je shi ma previous candlestick ɗin nashi na baya, tunda yanzu wannan gudan ne muka sa, gashi. Sai mu zo wannan green candlestick ɗin, wannan green candlestick ɗin, gashi nan, wannan shi ma za mu zo mu sa mishi nashi. Sai mu zo sai mu ja mishi layi kamar haka. Za mu zo mu ja mishi layi kamar haka, gashi. Idan muka zo muka ja mishi layi nan, za mu sa mishi shi ma can, mu koma can sama ɗin mu sake sa mishi in one hour, in one day I mean. To sai mu sake dawowa nan, sai mu sake ɗauko shi nan, sai mu zo nan low ɗin shi, mun sa high ɗin shi, sai mu zo nan low ɗin shi, sai mu sa shi a nan wurin. To gashi a one day chart. To yanzu muna da wa'annan horizontal line ɗin da muka sa, mun sa na one week, mun sa na one day. Mu lura da kyau abin da ke faruwa a nan. To yanzu za mu zo wa'annan su ne nan wurin, a nan wurin su ne za mu yi focus akan trading ɗinmu. A nan wurin za mu yi focus akan trading ɗinmu, saboda wa'annan candlestick ɗin guda biyu ga su nan. To mun ja musu da high ɗin shi da low ɗin shi, shi na bayan shi, previous ɗin shi ba mun ja mushi da high ɗin shi da low ɗin shi a one day kenan. Bayan mun na one week, to sai mu zo mu ce za mu mai da chart ɗinmu a 4 hour chart. Idan mun ka mai da shi a 4 hour chart, sai mu diba idan akwai need ɗin za mu sa, za mu sa, idan babu need za mu bar shi a haka. Yanzu ga 4 hour chart, sai mu diba da kyau sai mu gani. To yanzu abinda muka diba muka gani da kyau, wasu lokuta yana da kyau mu diba idan ba mu samu perfect abin nan ba, sai mu je mu ɗauki wani trade, sai mu sake analysis akan wani. To yanzu sai mu zo mu diba nan wurin, ai mu lura da kyau akwai abin da kasuwa ta bamu a nan. Yanzu a 4 hour chart sai mu diba mu gani, wannan shine resistance ɗinmu, wannan shine support ɗinmu, ga su nan a one week kenan. To tun da har mun zo mun sa wa'annan trend line ɗin, horizontal line, mun riga mun sa su. To sai mu zo nan wurin, sai mu ga cewa yanzu abin da za mu yi shine za mu mai da wannan candles ɗin don mu samu takamaiman abin da muke so mu gane a nan wurin. Yanzu sai mu zo nan, sai mu diba mu gani a nan me muka samu a nan. Ai daga wannan support ɗin, idan muka ɗauki candles ɗin daga wannan support ɗin nan, ga abin da kasuwa ta fara generating, ga shi. Sorry, ga abin da kasuwa ta fara generating daga wannan support ɗin zuwa wancan, daga support zuwa resistance. Sai mu zo mu ga menene kasuwa ta fara generating nan wurin. Wayannan ga su idan muka diba wayannan previous, a wannan blue horizontal line da muka sa nan da kuma wannan da muka sa. Da haka nan support ne, nan support ne, nan kuma resistance ne. Wannan support ne, wannan resistance ne. Idan kuma muka diba wannan black abin nan ɗin, shi ma wannan black ɗin support ne a wajenmu, wannan kuma resistance ne. To da wannan blue Da wannan black ɗin sun zama support a wannan wurin, wuri ne na mai haɗari. To so sai mu zo sai mu ja mushi, bari mu aza mushi a layi da za mu yi nan support ɗinmu ne, kamar gashi kamar haka. Sai mu zo nan mu san da cewa kasuwa idan ta zo nan, to akwai abin da take so ta nuna mana. Gashi nan wurin. Wannan wurin is a support. Ga abunan ɗinmu. To wannan wurin ya zama resistance ɗinmu, shi ma bari mu sa mushi, bari mu ja mushi layi. Gashi. To. Shi. To ga abin da kasuwa take nuna mana a yanzu a layin da muka ja. To yanzu abin da za mu yi shi ne sai muga kamar yadda na ce a yanzu me kasuwa take yi? Kasuwa tana buy ne. Amma a nan wurin ba za mu yi ƙoƙarin shiga kasuwa ba, sai mu gani menene kasuwa za ta yi mana a nan wurin. Tun da muna a 4 hour chart, za mu sake dawowa in 1 hour chart, sai mu samu menene za mu samu higher high, higher high, higher high zuwa har zuwa can. To sai mu gani. Kuma mu lura da wani abu guda. Da za ka ja trend line, ba za mu yi aiki da trend line ba, amma da za ka ja trend line daga nan wurin, sai ka lura, sai ka ga me muka samu. Ga abin da muka samu. Gashi. Ga abin da muka samu nan. Gashi idan za mu lura. Za mu lura ga abin da muka samu a wannan wurin. Abin da muka samu shine kasuwa tana tafiya, shine kasuwa tana tafiya. Idan muka lura daga nan wurin sai mu diba. Da kasuwa ta zo nan ta taɓa support nan, sai ta sake dawowa nan. Ta dawo nan, ta zo a wannan support ɗin namu, sai ta sake creating ɗin shi nan, sai ta dawo nan. Da ta dawo nan wurin, sai ta taho nan, ta zo nan sai ta yi breaking. Ta zo a nan sai ta yi breaking, sorry. Da ta zo a nan wurin, wannan ta yi breaking, sai ta yi breaking a nan, sai ta zo nan, sai ta bamu nan, daga nan sai ta sake dawowa nan wurin. To so daga nan yanzu za ta sake tafiya ta dawo haka, sannan ta sake dawowa ta bamu nan. To ba za mu yi focus akan haka ba. Za mu jira mu gani, ba mu aiki da trend line. Ba za mu yi aiki da trend line ba. Amma mu lura, na sa shi ne don mu lura da wani abu da kasuwa take a nan wurin. To idan muka lura, yanzu bari mu je yanzu nan, a nan ma idan za ka sa, za mu yi la'akari da wannan, mu lura da kyau. Daga nan wurin, daga nan wurin, ai ga abin da ke faruwa. Higher low, higher low, gashi, sorry, gashi, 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 gashi. Nan breaking ta yi. Da ta yi breaking daga nan, ya kamata ce ta juyo haka, amma sai bata juyo ba, sai ta ci gaba tafiya. Sai da ta zo wannan support ɗin, to ta zo sannan sai ta sake dawowa nan. To daga nan daɗa kuma za a ɗauka, za a tafi, gashi, za a tafi, haka za a je, za a je, haka har ta zo nan. Sannan daga nan da abin da zai faru zai faru. To yanzu muna a 4 hour chart. Bari mu mai da shi 1 hour chart mu ga menene wannan chart ɗin zai bamu. Bari mu mai da shi a 1 hour chart. Ga shi a 1 hour chart. Mu lura da kyau. Dama mun ce waɗannan su ne support and resistance ɗinmu. Wannan major level ne, wannan baƙin da muka sa a nan tsakiya major level ne, gashi nan. Yanzu wannan support ne, gashi muna kallo. Gashi, gashi, gashi na wurin, sai mu lura mu gani. Yanzu gashi da kasuwa ta zo daga nan wannan support ɗin da ta zo nan wurin ta yi breaking a nan gurin, ta yi breaking a nan, ta ba da wannan red candle ɗin, sai ta juyo ta zo nan, ta zo nan ta yi creating high low, gashi ta zo, ta zo nan wurin. To da ta zo nan wurin sai ta bamu wannan kamar za ta dawo, sai ta sake komawa. To ta yi breaking ta ci gaba tafiya, sai ta gaza yin breaking. Sai in 1 hour candle sai closing a nan. Za mu je karatun abin da nake son ku gane nan wurin. Nan gaba za mu je. Sai ya yi closing a nan wurin. To tun da ya yi closing a nan ƙasa, a nan outside ba inside ba, ya yi closing a outside Outside the resistance ɗinmu. To shine sai ya haifar da wannan dawowan, gashi nan. Shine sai ya zo nan wurin. To idan muka lura, ai a nan wurin two touch ya bamu, gashi nan support ne, wuri ne mai ƙarfi, ya gaza breaking, sai ya dawo nan wurin, ya zo nan. To idan muka lura, ko a nan wurin mu lura, gashi mun same shi da ya zo a nan wurin, gashi candles ɗin ya zo har nan wurin, ya zo har nan wurin, sai ya juyo ya dawo nan, ya sake dawowa nan, ya sake dawowa nan. Saboda mi? Wannan wurin is a support ko mai ƙarfi ne. To sai ya gaza breaking nan, sai ya sake dawowa nan. Da ya zo nan wurin sai ya bamu mi? Sai ya bamu W, kuma sai ya zo sai ya bamu correction daɗa. To yanzu zai bamu impulsive move. Gashi nan wurin da muka diba. To yanzu mu bar shi, yanzu mu je 30 minutes, saboda za mu zaki neman entry ɗinmu a 30 minutes. Yanzu sai mu zo 30 minutes, sai mu ce bari mu gani 30 minutes menene ya faru a support ɗinmu da resistance ɗinmu. To sai mu diba mu gani. A duk lokacin da muke in a 4 hour chart, in a 1 hour chart, muna so mu samu entry, kasuwa ta zo a support ɗinmu, to za mu sake dawowa mu zo a 30 minutes mu diba mu gani menene zai faru. Ka lura da kyau wannan support ɗin, ka diba da kyau ka gani a nan ciki wa'annan wurin. Wannan wuri ne wanda yake da haɗari nesa ba kusa ba. Breaking outside, ba ciki ba. Ku lura da kyau, yayi breaking outside, ba ciki ba. Idan yayi breaking outside, to nan ne za a nemi entry. To yanzu a 30 minutes mu diba mu gani a nan wurin da kasuwa ta taso tun daga nan, tun da daga nan sai da ta zo nan, ta zo ta gaza breaking, ta dawo. Tun da dama ana tahiya higher high, higher high, higher high. Da ta zo nan ta sake dawowa nan wurin, sai ta gaza yin breaking a nan, sai ta sake dawowa nan wurin, sai ta dawo mana har zuwa wannan support ɗin namu. Gashi nan wurin. Da ta sake dawowa a wannan support ɗin namu, gashi nan wurin, gashi ta dawo nan wurin. To dawo nan wurin, to sai ta sake juyawa, sai ta sake juyowa, ta yo sama, ta sake dawowa, ta ba da wannan correction ɗin, gashi. To sai ta ba da W a nan. To gashi sai ta zo. To yanzu very good, nice, clear ga abin da zai faru. Wannan shine abin da zai faru a kasuwa. To a wannan layin da na ja mana, gashi, idan za mu lura, wannan shine major support ɗinmu na wannan na tsakiya, gashi nan wurin. Ai akwai, za mu je zan gwada muku a gaba cewa to tunda mun sa wannan layin ɗaya, idan mun ka zo, ai wannan W da take nuna mana anan, za mu ɗauko wani eight horizontal line mu sa shi a nan wurin. Wannan shine wick ɗin candles ɗin a nan wurin. Wannan shine wick ɗin. To da haka ko a nan wurin za mu zo za mu sa wannan layin, gashi. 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 Don haka a yanzu abin da kasuwa take nunawa, abin da kasuwa take nunawa a buy, saboda su wayanda suka yi buy a yanzu, wayanda suka yi buy tun a wannan spot ɗin, tun a nan wurin, ai ga wannan ga candlestick ɗin da ya nuna mana buy nan, saboda a 30 minutes wannan ya zo ya jan nan ya yi closing, sai ya zo ya bada red. To da zarar red ya closing, in dai ba ya riga ya fito kasan wannan spot ɗin ba, to dama buy za a yi. To gashi da ya zo ya yi wannan, ya zo ya nuna mana na reaction na yin buy. To gashi da ya zo wannan spot ɗin sai ya sake dawowa. Da ya zo nan wurin sai ya sake, okay, da ya zo nan sai ya sake zuwa nan, sai ya dawo. Bayan ya zo nan wurin kuma sai ya sake dawowa, sai ya sake yin wannan. Da ya sake wannan kuma sai ya sake dawowa nan wurin. To da haka dama duk wanda ya shiga trade a nan, to a nan wurin zai fita. Sai mu jira, mu jira wannan breakout ɗin. In muka ɗauki riba a nan, to za mu jira wannan breakout ɗin. Idan muka jira wannan breakout ɗin, sai mu jira retracement. Idan muka jira retracement, to sannan sai mu sake yin kuma buy, wanda kuma shine zai kawo hannan. To so wasu lokuta mutane ba za su ɗauki riba a nan ba. Wasu lokuta mutane ba za su ɗauki riba a nan ba. Za ka jira tun da kaga tana creating W, za ka jira. To sometimes za ta iya dawowa baya, ta sake dawowa nan, sannan daɗa ta ɗagar ta yi. Wani lokaci kuma ba daga nan za ta dawo ba, tana yawan Haka na yawan faruwa in W ya creating, za ta yi wani abu haka. Yanzu misali gashi haka. Yanzu misali bari mu sa, yanzu gashi misali haka. Yanzu kamar misalin annan da ta yi creating W, gashi haka. Mutum ya entry daga nan, ya zo nan, ta yi creating W, bai ɗauki riba a nan ba, yana jira. To so sometime, okay, yana jira a nan wannan breaking ɗin da ta yi, ko kuma wani bi daga nan wajen W ɗin nan sai ta dawo, sai ta zo nan. Idan ta dawo nan wurin, to sannan sai ta zo sai ta tafi. Wannan a cikin pattern ma akwai wannan, yana yawan faruwa. Wani kuma lokaci to kasuwar ka za ta tafi, za ta je very clear entry kamar daga nan. Daga nan ɗin ta zo nan, za ta yi wannan create kamar yadda ta yi haka. Gashi ta yi haka. To yanzu so sai za ta dawo haka. Idan ta dawo haka, za ta zo haka, sannan za ta zo haka, sannan za ta tafi. Wannan shine saboda me? Idan muka lura da kasuwar nan, in muka lura da kasuwar nan, ina so mu gano wani abu guda. Idan muka lura, muka dawo a 4 hour chart ɗinmu, sorry, in muka dawo a 4 hour chart ɗinmu, idan muka lura tun a karatunmu da baya nan wurin, akwai abin da kasuwar nan ta yi wani generator nan wurin. Sai mu duba nan wurin. Idan ka diba tun daga nan, wannan spot ɗin da kasuwar ta zo ta yi creating higher, ta zo ta yi creating lower, ta yi creating higher high, sannan nan ta zo ta yi creating lower, to sannan za ta ƙara creating higher high. To amma ba za mu nemi mu wuce wannan higher high ɗin ba. Lokacin da za mu nemi higher high, idan misali yana cikin kasuwa, kasuwar nan ta zo mishi nan, to sai ya ɗauki riba a nan. Idan ya ɗauki riba a nan, sai ya jira ta. Idan ya jira ta yi breaking nan, ta dawo nan, ta yi wannan impulsive ɗin, retracement ɗin nan, to daga nan to daɗa sai ya buy, sai ya ɗauka zuwa sama. Wannan shi ne mafi a'ala. To yanzu abin da za a jira a kasuwar, abin da za a jira yanzu shi ne tendency wannan kasuwar, saboda tana creating higher high ne a nan wurin. Idan muka diba, gashi nan tana creating higher high daga nan da ta zo nan a wick ɗin nan, ta yi haka, ta yi haka, ta yi haka, ta yi haka. To so za ta yi haka da sai ta yi haka. To sannan kuma sai ta ci gaba. Wannan duk abin da ke yiwuwa ne yanzu a haka. To wannan wurin yana da kyau idan har ta yi breaking a nan in 4 hour, ta je ta dawo ta yi wannan retracement ɗin, to a nan za a shiga kasuwa. In ko har ta yi breaking a nan ciki, a nan ciki 4 hour candles ya yi breaking a nan ciki, to za a jira retracement kaɗan haka haka daɗa, sannan sai a tafi kasuwa. Wannan shine magana. To yanzu don haka za mu tsaya mu ga menene zai faru a kasuwar yanzu. Kasancewar in 30 minutes muna kasuwa ta yi closing a within wannan period ɗin. To yanzu za mu tsaya mu jira mu gani. In har mun ga tendency, mun ga good clear entry a nan wurin yanzu da kasuwa take, ta bayi wannan daga nan, ta yi wannan, tunda ba mu samu shiga kasuwa a nan ba, ta yi wannan, ta shiga haka, ta zo haka, yauwa, ta zo haka, ta dawo haka, kuma ka ga very good entry da kyau, to za mu ɗauki abin da shiga kasuwa. Shi ne magana. Dan abin da zai faru kenan. Yadda abin kuma zai faru, kamar misali yanzu, kamar a nan da yake haka. Yanzu da ya haka, ya yi haka, zai haka, zai haka, zai haka, zai dawo wajen wannan spot ɗin, zai yi haka. To so a nan wurin idan ma ka ja trend line, za ka samu very good clear trend line haka. To muna suspecting ɗin wannan zai je haka.
Amma sai lokacin da kasuwa ta buɗe. To, wannan shine analysis ɗinmu na yanzu da muka yi. Don haka bari zan yi posting ɗin wannan, zan ajiye wannan misali kamar yanzu a nan. Wannan tendency kasuwanmu, tabbas tabbas abin da za ta bamu a nan wurin shine wannan zuwa, okay, sorry. Wannan haka. Ba za mu ɗauki risk da yawa ba. Shi a dalilin da ya sa da ba da haka ba da sai mu ce sai mu shiga kasuwa tun yanzu mu jira mu gani. Haka. Wannan shine very good clear abin da zai faru wanda muke suspecting a yanzu. Because of what? Because of this W. And bayan W, because of ita kasuwan nan ta zo a nan wurin. Da ta zo a nan daga wannan resistance ɗin ta zo wannan support ɗin. Da ta zo nan to ta zo, da ta zo wannan support ɗin to ta zo nan ta yi retracement. Da ta zo support ta koma wannan resistance ɗin, ta sake dawowa support, ta sake koma resistance, sai ta yi breaking. Wannan breaking ɗin da ta yi zuwa nan sai ta dawo nan wurin, sai ta bada retracement kaɗan, impulsive move. Daga nan kuma so za a ɗauke ta a nan. Wannan shine gaskiyar magana. Amma za mu ga abin da kasuwa za ta yi insha Allah. To, Allah ya sa mu dace. Wannan shine farkon lecture ta ta yanzu. Na sa akwai kurakurai a ciki. Za a gani amma insha Allah za mu gyara a karatuttukan mu na gaba. Insha Allah. Allah ya sa mu dace. Ma'asalam, sai anjima.